Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu ragargaza da kuma wasu bankaɗa game da wasu tone-tonen asiri da wato Hajiya Naja'atu ta sake yi, musamman ma dai a yunkurin da ake na shigo da sojojin ƙasar ta Faransa zuwa arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma kulle-kulle da ake shirin kullawa tsakanin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar, yayin da wasu ke ganin cewa tabbas kawo sojojin Faransa cikin ƙasar ta arewacin Najeriya tamkar fa samun hanyar daman yakan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne, kuma Allah da ba za ta sa'u ba.
A yau dai an tashi da wani mummunan labari a jamhuriyar Nijar dangane da yadda waɗansu fursunoni suka tsere daga wani gidan yari a ƙasar ta Nijar. Sai dai cikin taimakon Allah, kamar yadda kuke.
Haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda malamai suka fara tar da Allah wadai akan cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu baya ganin kimar 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma dai a ce shugabannin arewacin ƙasar ta Najeriya ne dai ba sa kishin arewacin. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda kace na ce sake barkewa a can yankin jihar Adamawa, yayin da dai ake so a rarraba masarautun jihar Adamawa kamar yadda aka rarraba na jihar Kano a baya. Domin halin da ake ciki da yanzu dai an rage wa sarkin ƙarfi yayin da aka ƙara naɗa wasu sarakunar. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
An ce mana jahilai, amma mutumin da yake da ajami shekara ɗaruruwa da suka wuce ba za a ce masa jahili ba. An ce bayan da za mu yi because we are landlocked, ba mu da teku, amma muna da hanya da ta tafi tun daga Kano zuwa Morocco, ta tsallaka ta tafi har ƙasashen Turai. Moroccan leather da ake faɗa, Kano leather ce. So mun daɗe shekara ɗaruruwa muna cinikayya da duniya, ba ta teku kawai ake cinikayya ba. Saboda haka ba mu da excuse. Amma dole in jaddada muku abu guda biyu. Na farko shine, shin rigingimun nan da muka dinka yi muna karkashe juna, wa ya ci riba? Riba ne aka ci? Wa ita shi ya bar gurin da yake? Babu. Su waye suke cin ribar abin? Idan ba a raba kanku ba, ba za a sace ma'adananku ba. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. Amma su fa can in suka zo sace muku dukiyar ku, kansu a haɗe yake. Ba ku taɓa jin an je an kashe ɗan gwamna ba, ba ku taɓa ji ba, ba ma sa fita kamfen. Ba ku taɓa jin an taɓa ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan sanata ba, sai ku 'ya'yan talakawa. Kun zama ku ne harshashi, kun zama ku ne makamashi da ake ɗora tukunya, ku ne tukwanen, amma ba da ku ake cin abincin da aka dafa a kanku ba. Kuna bin mutum ba don ya yi muku aiki ba, sai don kamar bautar gunki. To idan baka shi isa aka ƙwace mana ilimi. Daga ran da aka ce an ƙwace ilimi daga hannun al'umma, to sun zama me? Sun zama makafi, sai inda aka ja su. Shi isa gwamnonin mu abin da suke fara yi shine kashe makarantu. Idan ka zama na cewar to waye ya hana ka ilimi? Ba gwamnan ka ba ne, ba dan gurin ka ba ne. Waye ciyaman din local government ɗinka? Ba nan ɗan gurin ka ba ne. Kuma an yi mana ƙaryar musulunci, suna fantama mana ƙarya, suna lauye gaskiya, suna jingirta hisabi. Mun daina yarda. Duk faston da zai zo ya ce muku musulmi ne maƙiyanku ko su suka ku ci gaba, ku tambaye shi, shin naira ɗaya muke kashewa da musulmi ko ba haka ba? Kai ka fidda naka ɗan mana, ka je ka ce shi ya kisan ka. Me isa ba za ku yi ba? Daga lokacin da abadan za ka kalli kanka ne kawai a matsayin a wannan na ne, wannan ba na ba ne, har abada ba za mu ci gaba ba. An ce ba mu da komai, An ce resource control, an ce Arewa ba ta da komai. Shin tambayar da nake, me ya kawo Faransa yau? Aka kawo Faransa Najeriya, wane ma'adanan za ta ɗauka, a ina ake ɗiba? Mai isa aka hana Attahiru Bafarawa yana gwamna a bari su ɗauki ma'adanansu na Sokoto? Ba an yi derivation ba? Mai isa a kan mai an yi derivation za ka ba da 15% na abin da ake haƙowa, amma mu an ƙi ma a yadda gwamnati ta haƙo don mu samu. An mai da gurin gurin ta'addanci. Duk ta'addancin nan da ake, ƙarya suke, ba wani ta'addanci, ma'adanai ake ɗiba. Turawa ne a gurin suke ɗiba ma'adanai, da shugabanninmu da su ake kashe mu. Su waɗannan 'yan ta'addan da kuke gani, ko Fulani ko ma waye, su cokali ne da su ake ɗiba don su karkatar da hankalin al'umma. Kuma jini da tsokar al'umma ya zama shi ne hanyar samun kuɗin waɗannan mutane. Saboda haka idan ba mu haɗa kanmu ba, ku gane sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Saboda haka idan muka yarda muka ɗinke kamar yadda muke ƙoƙarin mu yi a Northern Star, ina tabbatar muku ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa, don za mu datsa hannu. Saboda haka magana ta ƙarshe, ni kullum ina jan hankalin, ina jan hankalin matasanmu, ina jan hankalin ku, ku daina cewa akwai wani shugaba. Ba kwa adalci, ba kwa adalci, saboda kun raina kanku. Gowon yana da shekara 28 ya shugaban ƙasar Najeriya. Kai har yanzu kana da shekara 60 da wani abu kana cewa shugabanni. Su waye shugabanni? Kai ba shugaba ba ne. Murtala yana da shekara 36. Sardauna an kashe shi yana da shekara 56. Ya fi shekara 20 yana mulki, yana gwagwarmaya. To a shekara nawa ya fara? Kai ka ce shugaba. Kuma ga kan ma haɗe yake. Su TY Ɗanjuma nan, TY Ɗanjuma su suka je suka ɗauki, shi ma in particular shi ne ya ɗaukar wa Arewa fansar kashe Sardauna. Ya shiga ya kamo waɗanda suka kashe Sardauna. Ya shiga ya ce idan awa ɗaya ta yi ban fito ba, ku sa ban tashi da su. Ya kamo su. Amma yau sai ka ji Bahaushe yana ƙyamar TY Ɗanjuma. Jama'a, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Gowon ya shekara 9 yana mulki, mu ba mu san bambancin Kirista da Musulmi. To duk wanda ya faro wannan tsiyar, ya faro ta ne don ba za a ci mu da yaƙi ba sai an farraka mu. To saboda haka ku matasa, yanzu abin a hannunku yake. Lokacinku ne, rayuwarku ce. Idan kun ga dama ku sayar, da akwai da yawa masu sayarwa, saboda ku ne 'yan INEC, ku ne police, komai ma in DSS ne ku ne. Ku ne tsaya, ku ne kuma, ku ne 'yan daba. Ku kuka yarda ku musu daba, ku ne kuka yarda ku musu sara suka. Ba da 'ya'yan suke ba, da kuke, amma ana yi da ku ne don kun yarda. Saboda haka idan daga yau ka ce ni mutum ne, wannan ƙasar tawa ce, dukiyar nan tawa ce, dole a baka dukiyar. Wannan rigima ce, wannan rigima ce ta tsakanin ɓarawo da mai shi, ko a mutu ko a yi. Hakkinka, kullum ka nemi hakkinka, ka nemi ilmantar da kanka, ka daina ƙanƙastar da kanka. Faɗuwa tana farawa ne da ba zan iya ba. Duk iya addu'arka, duk iya addu'arka, sun ce ai ta addu'a, nace ku ta yi. Kana musulmi, ka ce a yi addu'a a fuskanta ana zalunci, ba a zalumin kai da ya fi ka. Don saboda idan dai kai musulmi ne, Abin da Allah ya ce mana shine ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Annabi bai taɓa zuwa sallallahu alaihi wasallama yaƙi dan a shiga addinin musulunci ba, ba a yi wannan yaƙi. Allah ya faɗa mana ba dole a harkar addini. Allah kuma ya ce mana lakum dinukum, kai kai addininka, ni in nawa. To shin har ka fi Allah sani? Har ka fi manzo iyawa? Amma ku yaƙe su har sai sun daina zalunta. Haka Allah ya ce. To me yasa ku ba ku sai addu'a, ku yi ta addu'a? Matasan nan in muka ba ku kaɗai, wallahi tallahi ba za ku iya ba. Saboda ku da karan kanku kowa so yake yi mulki, a nemo Krista, a nemo musulmi. A wannan tafiyar ba mu da musulmi, ba mu da Krista, ba mu da Shi'a, ba mu da Sunni, ba mu da kowa sai Allah sai Arewa.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin da wato Hajiya Naja'atu ta ce irin bayanan da ta yi.
Allah da ikonsa ya halicce mu ne daban-daban don mu gane juna, haka ya ce.
Tabbas dai al'umma, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, sun fara yin tir da Allah wadai da irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ke jagorancin mulkin ƙasar, da kuma irin yadda shugabannin arewacin ƙasar ta Najeriya su ma dai suke zuba ido suke barin shugaban ƙasar yana abubuwan da ya dace, yana abubuwan da ya ga dama, inda wasu kuma suke ganin hakan kamar shine dacewa.
Bai ce wani ya fi wani ba. Ko mun sani.
Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da shigo da sojojin Faransa zuwa Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar, ko kuma kuna ganin in ma ya zama dole a shigo da su, me zai hana ba za a kai su kudancin ƙasar a je a zube su a can ba? Sannan kuma shin kuna goyon bayan dama da shugaban ƙasar ta Najeriya ya baiwa Faransa na fara haƙar ma'adanai a cikin arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a'a ba kwa goyon baya? Idan kuma muka garzaya can jihar Adamawa, inda abin da sabuwar dokar masarautun Adamawa ta kunsa. Majalisar Dokokin Jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta amince da ƙudurin dokar kafa masarautu uku masu daraja ta ɗaya a jihar Adamawa. Amincewa da ƙudurin, wanda a yanzu ke jiran sa hannun gwamnan jihar Ahmadu Fintiri, na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan gwamnan ya sa hannu kan wata dokar ta ƙirƙirar sabbin gundumomin hakimai guda 84 da aka yi a ranar 4 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2024 da muke ciki. A wata wasiƙa da gwamna da ya aika wa majalisar a farkon mako, ya buƙaci 'yan majalisar su amince da ƙudurin naɗawa da cire sarakuna a jihar ta Adamawa, wadda za ta ba gwamna damar ƙirƙirar sababbin masarautu da naɗa sarakuna ko kuma cire su. A cikin makon nan ne dai ƙudurin ya tsallake karatu na farko da na biyu a zauren majalisar jihar ta Adamawa, inda yanzu ake jiran sa hannun gwamna domin ya zama doka. Wannan na zuwa ne bayan salon da aka gani a wasu jihohin arewacin ƙasar, inda gwamnoni ke sauya dokokin masarautu domin ƙirƙiro ko kuma soke masarautu, wani abu da ake ganin yana rage ƙarfin gidajen sarauta masu daɗaɗɗen tarihi. Sabuwar doka za ta cire wa Lamidon Adamawa Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha mukaminsa na shugaban majalisar sarakunan jihar na dindindin, inda a yanzu mukamin zai ringa zagayawa tsakanin sarakunan jihar masu daraja ta ɗaya. Dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Numan, wanda ke cikin kwamitin da ya yi aikin kan ƙudurin, Honorable Macdo Famokeno, ya ce ƙudurin ba wani sabon abu ba ne, gyaran fuska kawai ake yi masa. Abinda kuma aka gyara mafi girma shine yadda za a riga zagayawa da mukamin shugaban majalisar sarakunan Adamawa. Kuma ya ƙare matakin da cewa majalisar ta yi hakan ne domin tabbatar da adalci tsakanin sarakunan jihar. Idan an ce duk ni da kai matsayinmu ɗaya, kuma sai a ce ga mukamin shugaban majalisar sarakuna, kullum kai ne zaka riƙe ni, ba zan taɓa riƙewa ba, alhali matsayinmu ɗaya, an yi min adalci kenan? Amma batun sauke basarake ko naɗawa ba sabon abu ba ne, dama akwai shi tun asali, to ba sabon abu ba ne, in ji shi. Haka kuma ɗan majalisar ya ce ƙudurin ya kuma yi gyaran fuska kan yadda za a riƙa biyan albashin sarakuna a jihar. A baya ƙaramar hukumar ake turawa kuɗin sarakunan da ke ƙarƙashinta, ita kuwa ta aike da kuɗin majalisar sarakunan, wadda ita kuma za ta biya sarakunan. Amma a yanzu an mayar da shi ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomin, wadda za ta riƙa biyan su sarakunan gargajiya kai tsaye daga asusun gwamnatin jiha, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Ya ƙare matakin ƙirƙiro sabbin sarakuna gargajiya masu daraja ta ɗaya da cewa ƙaruwar al'ummar jihar ce ta sa suka yi nazarin yin ƙudurin baiwa gwamna damar ƙirƙiro sabbin masarautun. Akwai wuraren da a baya babu jama'a, amma a yanzu sun zama manyan garuruwa, to kaga akwai buƙatar hakan. Ba za mu ci gaba da amfani da dokokin 1960 zuwa 1980 ba har yanzu, a cewar ɗan majalisar. Ya kuma ce doka ta baiwa gwamnan jihar damar ƙara masarautu matuƙar majalisar dokokin jiha ta amince masa.
Sai dai kuma ta ɓangaren gwamnatin jihar Adamawa ta ce abin da majalisar ta yi na ƙirƙirar sabbin masarautu zai taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tsarin shugabanci da al'adun gargajiya a faɗin jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamna Hunwashi Wanisku ya shaidawa gidan jarida cewa al'ummar jihar Adamawa da kansu ne suka buƙaci hakan daga wajen gwamnatin jihar, sannan gwamnati ta yi nazari kan hakan kafin ta aika wa majalisar dokokin jihar. Ya ce dokar ƙirƙiro sabbin masarautu bata je gaban gwamnan jihar ba, har yanzu tana a majalisar dokokin jihar, amma ya ce abu ne da al'ummar Adamawa suke nema da kansu. Ita kuwa gwamnati ta yi hakan ne domin kai gwamnati ko shugabanci kusa da mutane, in ji shi. Sai dai wani masani game da masarautun Adamawa wanda ya buƙaci a saka sunansa ya yi zargin cewa siyasa ce kawai ta sa aka ɗauki wannan mataki. Duk wata hujja da za su faɗa koma bayan siyasa ba haka batun yake ba. Sai dai ya ce duk da rage wa masu masarautun girman ƙasa kamar yadda sabon ƙudirin ya tanada, hakan ba zai rage wa sarakunan waɗanda masarautun ƙarfin faɗa a ji a tsakanin al'ummomin masarautunsu ba. A baya-bayan nan dai sauya dokar masarautun jihohi na neman zama ruwan dare a majalisun dokokin jihohin Najeriya. A watan Mayu ne majalisar dokokin jihar Kano ta amince dokar gyaran masarautun jihar, inda gwamnan jihar ya ce ya mayar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, ko da yake har yanzu batun na gaban kotu bayan dambaruwar da ta biyo baya, wanda har kawo yanzu dai ana ci gaba da dambaruwa, kuma abin yana ƙara rarraba kawunan a cikin al'ummar jihar Kano Dabo, wanda har kawo yanzu dai an gaza samun matsaya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya tun bayan da lokacin da Abdullahi Umar Ganduje yake mulki a jihar ne suka rarraba masarautun, wanda kuma shi kuma Abba Kabiru Yusuf da ya zo ya ce ya haɗe su a guri guda, wanda kuma har yanzu dai maganan tana gaban kotu, ana ci gaba ne da dambaruwa, har yanzu dai a rasa samun matsaya guda ɗaya. Haka ma a watan Yuni majalisar dokokin jihar Sokoto ta gabatar da wani ƙudirin gyaran dokar masarautun jihar, wani abu da shi ma ya ɗauki hankali a ciki da wajen jihar ta Sokoto. Yanzu kuma ga jihar Adamawa su ma dai sun ɗauko hanya gurin gididdiba masarautu. Amma shin masu sauraro, ya kuke ganin irin wa'innan abubuwa yadda ake ƙara wa masarautu, ake girgirma masarautu? Shin kuna ganin hakan ya dace, ko kuma a'a kuna ganin hakan bai dace ba, kuma kazalika kuna ganin hakan bai kamata ba?